Ana Muslim. Yi dai mu gani, ai gaskiya ba za ta ƙare ba. Ku yi dai ku bari, mai gaskiya ba zai ji kunya ba. Ni musulmi ne, duka gaskiya ba za na ƙi ba. Wani hannun ga Allah baiwa ne, ba za na taɓe ba. Ni musulmi ne, na nan tana zuwa, ranar da dukan aiki baya ɓoyuwa.
Duk gudun barewa ta riga wa daji. Kaza a rataye bai cara. Tsuntsu mai wayo ta wuya ake kama shi. Na lallame ki ba ta hanyar da ban dubi ba, amma kin ƙi. Duba halin da kika jawo kanki. Shekara 4 na sanata, ban tsina na jama'a ta da komai ba. Ga shekara 4 ta zagayo, ina so zan wuce. Kin fito za ki yi takara da ni, wanda na tabbata in na yi takara da ke ba zan kai labari ba. Shi yasa na ce ki janye, zan ba ki kuɗi ko nawa ne, amma saboda taurin kai irin naki kin ƙi. Idan na ga abu ina so, nakan yi ladabi don samu, ko in saya da kuɗi na ko nawa ne, ko kuma in kwata da ƙarfin tsaya. Ina yi hallaka mutum don cima burina.
Ko ka kashe ni, Allah zai taso da mu. Mai kishin kasa kamar ni, ko kuma wanda suka fi ni.
Da ko na rinka kashe su kenan. Da na yi tunanin tura gida a kashe ki, amma idan a kashe ki za a san cewa ni na sa a kashe ki don ina ya tsama da ki. Shi yasa na miki wayo, na ce na janye, na gayyace ki gidana, na barbaɗa miki guba a cikin abinci kika ci.
Malam Sambo, da ka saci amana ta, Allah zai saka mu.
Ku kama ta, ku sa ta a cikin mota, ku tura ta a rami wanda duk wanda ya gani zai ce hatsarin mota ne kashe ta. Kai, ku bi shi, ku kama shi, ku ƙwace abin da ya ɗauka, ku kashe shi. Maza ku bi shi, ku bi shi.
Yi dai mu gani, ai gaskiya ba za ta ƙare ba. Ku yi dai ku bari, mai gaskiya ba zai ji kunya ba.
Ina kwana?
Ja.
Ba gajiya.
Tashi lafiya?
Lafiya ana.
Lafiya lau Malam Garzali a gida. Sannu. Darasinmu na yau akan wani hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda yake mana nuni da cewa duk wani mutum da ya tsinci kansa cikin bigire na wato mutane uku ya kasance munafiki, kuma kun san munafiki baya shiga aljanna ko? Na farko shine idan mutum zai magana ya yi ƙarya. Na biyu, idan ya yi alkawari ya saba. Na uku kuma, idan aka bashi amana ya ha'inci. Saboda haka a duk halin da kuke ciki, ala kulli halin, ku tabbatar da cewa idan za ku yi magana ku faɗi gaskiya ko da ku za a kashe ku. Sannan idan kuka yi alkawari ku kasance masu cika alkawarin nan akan lokaci. Sannan idan aka ba ku amana, kar ku ci amanar nan, ku tabbatar ku riƙe ta hannu biyu. Saboda Allah subhanahu wata'ala yana cewa innal munafiquna fi darkil asfali minan nar. Ma'ana munafikai za su kasance a ƙarƙashin ƙasa a cikin wuta. Allah ya samu dace.
Amin. Baba, mutum ko ba musulmi bane idan ya ba mu amana ma kan mace?
Malam Garzali kenan. Ai ta amana duk mutumin da ya ɗauka ya baka ita, ya kamata ka riƙe mishi amanar nan sosai, ko da ku ba musulmi bane. Saboda abin da addinin musulunci yi umarni da shi kenan. Kai musulmi ne, to ya kamata ka bi wannan tsarin. Wato a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance wasu kafirai suna ɗaukar amana su bashi, sannan ya riƙe wannan amana hannu biyu ba tare da ya taɓa ta ba. Hakan ya sa suke mishi laƙabi da suna Al'amin, ma'ana amintacce.
Ya ce ƙawata Bishira ta zo, wai dan na ce mata ba zan yi reception a bikina ba, walima kawai zan yi. Shine ta gaggaya min maganganun da suka ɓata min rai.
Wato duk mutumin da ya ɓata maka rai, yana da kyau ka zama mai haƙuri. Domin rashin yin haƙuri ba abin da zai ƙare ka da shi. Akwai wani balarabe ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ya Rasulullah, ka yi min nasiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, ka kasance mai haƙuri. Ya sake cewa, ya Rasulullah, ka yi min nasiha. Manzo Allah ya sake gaya mai cewa, ka kasance mai haƙuri. Ya sake faɗa mai, ya Rasulullah, ka yi min nasiha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ce mai, ka kasance mai haƙuri. Kun ga su uku kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mai umarni da yayi haƙuri. To ya kamata a ce mun ɗauki wannan nasihar mu ma mun kuma yi aiki da ita. Allah ya sa mu samu ladan a faɗakarwa da muka yi.
Amin. Wa alaikum salam.
Dakto, kun gama ne?
Ƙwarai, mun ƙidda.
To Garzali, ka tashi ka je ka yi wanka. Ke kuma Amina, ki zo ki ɗau breakfast ɗin su mama ki kai musu.
Ni za a fara zuba.
Kai za a fara zuba. Kana sauri. Kana patient.
Ai sai ba. Ina da patience. Ko da shiga ɗaya na gida ai.
Yau kuma kunu kake sha'awa ba ci ba.
Sosai ba. Sai ya zama dole da lokaci.
No, bari in baka wannan. Na san za ka ci da sauri.
Ba ki abinci?
Ba na son cin abinci.
A to ni ba ci.
To kai haƙuri.
Ki ce da miki ruwa. Alhamdulillah.
To.
Hawan jinin ya sauka. Yanzu abin da ya rage dai ki riƙa kula da shi. Ki tabbatar yana shan maganinsa akan kari.
Ai ka san mahaifin naka ne baya son shan magani, ina nan ina bakin ƙoƙari na, amma baya son ya sha.
Ni ina ganin yawan shaye-shaye magungunan nan da an yi haƙuri da shi. Idan ciwo ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, rai yake nema. Da kun daina wahal da kanku. Gaskiya Hajiya Maimuna, na karaya da ciwon.
Haba malam. Me yasa kake irin wannan magana? A ciwo ba mutuwa ba ne.
Baba, daurewa za ka yi ƙarƙashin maganin nan. Sai ka samu sauƙi ta hanyar hakaji.
Tsaya in zuba maka ma abincin ka ka ci ka sha.
To, ni zan wuce asibiti.
To a da lafiya.
Wallahi.
Allah ya kiyaye.
Yaya, ka manta baka siyo min abin da kace min zaka siya min ba.
Kar ki damu. Ba wai na manta ba ne. Akwai yan kuɗaɗen da nake jira ne, idan suka zo Allah zan siyo miki.
To Allah ya yarda.
Ki kula da gida da kamata, kin ji ko?
To mijina, Allah ya damun da ku gida lafiya.
Amin.
Allah ya dada ku lafiya.
Yanzu ka daina jin ciwon?
Ba na jin komai. Na daina ji.
To shikenan, ka je, in ya so sati mai zuwa sai ka dawo.
To na gode.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Ya aiki?
Ya lafiya lau.
To masha Allah.
Ya ina katin?
Ba mu karɓi kati ba, zuwan mu kenan. Ina so ka duba min matana ne dan ina sauri za mu wuce Abuja.
Eh to, a bisa ka'ida ya kamata a ce kun ji kun yanki kati sannan kuma sai ku bi layi.
Gaskiya ni ba zan iya bin layi ba. Alhaji, na san wani abu yake buƙata. Ka ba shi abin da kaga za ka iya ba shi.
Eh to, wannan maganar naki gaskiya ne. Dokta, ga wannan, ina ga za su ma amfani.
Kai haƙuri, ba zan iya karɓar wannan kuɗin da ka bani ba saboda ba kamar sauran mutane da suke kan layi ba. Duk 'yan adam ne ku.
Doctor, don me?
Saboda ni musulmi ne. Kar ka manta gaba ɗayan makiyaya ne, kuma Allah subhanahu wataala zai mana tambaya akan abin da ya ba mu kiwo a ranar gobe kiyama. Kai kanka Allah zai tambaye ka. Kuma kuɗinka.
Aikin banza. Kuɗi fa ka fito nema, kuma kuɗin nan na baka. Wannan kuɗin ya ishe ka na salarinka na wajen wata 3. Amma ka tsaya kana magana, ba wanda za a ba kuɗi ya ki kuɗi a wannan zamanin namu.
Na ji, amma ba na so, albashi na ya ishe. Next.
Sai kawai kika su Umma da Abba sun zo. To ya kika ji?
Ai ba ƙaramin mamaki na ji ba. Da yana kira ne yake gaya min abin da ya kawo su. Ka san Allah na zaci wasa kake yi?
Haba, ai al'amari na babu wasa a matsayina ɗa namiji wanda ni ma na san ina da ƙanne mata. Yanzu gunki don yaudara ko ɓata lokaci.
Na san abin da na shi za a min ko akan ƙannena ko akan ƴaƴana. Shi sa na ce gwara in turo su da aure.
Gaskiya na ji daɗin haka. Da a ce haka sauran samari suke da tunani irin naka, to gaskiya da an samu sauƙi wajen yaudarar 'yan mata da ɓata musu rayuwa.
To yanzu me su Umma suka ce?
Sun ce a ba su sati 2 za su sa biki, sai a fara shirye-shiryen biki.
Dan ni fa na kasa tambayan Umma na abin da aka yi, sai yanzu da nake ji a bakin ki.
Kai ma sai ka ce wani ɗan da? Ni ma fa a bakin yayana nake ji, ni ma na kasa tambayar kamar kai.
To Allah ya sa a yi da mu. Me kike so in shirya miki in Allah ya kai mu na biki naku na ɓangaren mata?
Ka san ba na son irin fati-fatin nan. Walima kawai nake so na yi don a samu albarkar aure.
To ai baki san menene ba, ra'ayin mu ya zo ɗaya da naki. Ni ma ba ni son wannan fati-fati. Yadda zaki walima ki da ƙawayenki, ne ma sai mu namu ne da abokanaina.
Gaskiya kam. Kaga ga yayana nan isowa.
Ango, ka sha ƙanshi. A kashi kashi. Ka sha ƙanshi.
Ina wuni? Ina gajiya. Lafiya ƙalau. Lafiya ƙalau.
Yaya kuke, ya mutanen gida? Su Umma da Baba da lafiya?
Lafiya ƙalau.
A gaida su.
Sun da dawa.
Yawa sannu. Kaga duk waɗannan ciwuka da suke jikinta, duk zancen banza ne. Kashe ta aka yi, guba aka sa mata.
Amma mutanen nan akwai azzalumai.
Al'amarin ƙasa nan sai haƙuri.
Dakta, wani rabin ne ya aiko ni. Ya ce na so ka rubuta cewar Hajiya Mero ta mutu ne sakamakon haɗarin mota.
Ina tsoron ba zan iya karɓar kuɗin nan ba, kuma ba zan iya yin aikin da kuke so in yi ba. Saboda Hajiya Mero ta mutu ne sakamakon guba da aka sa abincin ta ci. Ciwon da aka ji mata a jiki, kawai an yi wannan ne saboda a fake da guzuma a sarkar sana.
Me isa baka bin umarnin wani rabin?
Saboda ni musulmi ne, umarnin Allah nake bi ba na ɗan adam ba.
Ana Muslim.
An san musulmi da bin umarnin Allah sannan da aikata gaskiya, ba rashin gaskiya ba.
Dakto, wannan taurin kan naka zai sa rayuwarka cikin haɗari.
This sounds interesting. Da ina son tabbatar maka da cewa banda Allah babu wanda zai yi min duk wani abu da kaga ya faru da ni a rayuwa.
Ana Muslim.
Ina tabbatar maka da cewa aikin nan naku ba zai yi ba, ko da ku zan rasa aiki. Ina so ka tashi ka fita gaban ofis ɗina. Sannan ka gaya wa mai gidanka cewa idan ya saba siyan imanin mutane, ni bai isa su imani na ba, saboda ni musulmi ne, musulmin ma na ƙwarai.
Ana Muslim.
Doctor, doctor. Doctor, da Allah ina so in maka tambayoyi ne akan matar da aka kawo. Ni ɗan jarida ne, sunana Safwan.
A wannan ba magana ta bace, ba ni da abin da zan ce akai, magana police ne, su zaka samu.
Amma yallaɓai, kana gani a cikin 'yan sanda akwai marasa gaskiya, waɗanda kowa yana ganin gaskiya a fili suke take ta. Amma fa ina so in sanar da kai wannan mata ba accident ta yi ba. Kashe ta aka yi, aka ɗauke ta aka jefa a mota aka jefar.
Look, kana so ka nuna min cewa ban san aiki na ba ne ko kuma a koya min aikin zaka yi?
Akwai wani babban mutum Wanda yake da alaƙa da wannan kisan, wato Sanata Tanko Zaki.
Tanko Zaki?
Kwarai, Sanata Tanko Zaki mutum ne wanda zai iya komai don ya kare mulkinsa. Sanata Tanko Zaki mutum ne wanda yake ganin bayan duk wanda ya san sirrinsa ko yake so ya tona asirinsa ko kuma yake bin umarninsa.
Saboda me?
Sanata Tanko Zaki Musa ne a fili, Fir'auna ne a zuci. Ita ma wannan matar da kake gani ya kashe, ta fito ne su takara, kuma ya tabbata har in suka fito tare ba zai kai labari ba. Shi sa ya gayyace ta don su yi zama. A wurin zaman da ya sa mata guba ta sha ta mutu, sannan ya sa aka ɗauke ta aka sa ta a mota aka jefar saboda a ce accident ta yi.
To yanzu wani abu da kake gaya min, ya za in tabbata da haka?
Ina so ka sani duk wasu videos da takardu da fayil-fayil, kai har da hotuna na Sanata Tanko da yake aikata mugayen ayyuka, na riga na gama samu. Shi sa yanzu ma wai na zo ne in samu report na wannan matar saboda in haɗa duka.
To ka san abin da za a yi yanzu? Ka bani complimentary card ɗinka. Akwai wasu 'yan takardu zan ɗauko ma akan postmortem result ɗin. Ka ji ko? In ya so daga baya, in wani information ya ƙara samuwa sai in sanar da kai. Photocopy ne na takardun postmortem result ɗin nata. Da Allah, handle it with care.
Ka saurari zuwa Monday, za ka ga abin da zai faru. To, na gode. Sai na ji ga.
Yawa.
Allah bai, likitan ya ƙi yadda da abin da ka faɗa.
Me? Yanzu akwai wani a garin nan da zan ce ga abin da nake buƙata ya mun kunnan washe gu? Da me ya dogara da zan ƙi bin umarni na? Ina ordinary likita.
Ko kuɗin da ka aika mishi ya mishi kaɗan ne?
Ai ina ganin ba kuɗin da za a ba likita ya yadda da ƙudurin sanata, don ya tabbatar mun da cewar ba zai sai da imaninsa ba.
Ƙarya yake. Kuɗi na yana iya sayan imanin kowa, ballantana shi ƙaramin ƙwaro da zan taka shi wuce. Sai in sa a kore shi daga asibiti.
Sanata, abu abun nan a hankali. Domin report ɗin nan yana wajen shi ne. In fa baka bi a hankali ba, to ɗan hakin da ka raina shi zai tsokale maka ido.
A kaga tsiyan talaka bai iya samun guri ba. In ban da wannan dalilin, ina zai taɓa ganin irin waɗannan maƙudan kuɗin? Ballantana har ce zai mallake su. Officer, to yanzu officer, me kake ganin za a yi?
Ka gayyace shi gidanka, ka haɗa mishi liyafar girma, kuma ka ba shi kuɗin da ya fi wanda ka aika mishi. Na san dole ya karɓa ko don kwarjininka. Amma fa in baka yi haka ba, matuƙar in har ya fidda report ɗin nan cewa guba ta ci ta mutu, ba wai accident ba ne, ka san mu 'yan sanda ba za mu iya ƙwatar ka ba. Kuma magana ta ƙarshe da nake so ka sani, Hajiya Mairo mata ce mai jama'a. Ko zargin ka jama'a suka fara yi matsala ne, balle a ce an gano kai ka kashe ta.
Officer, ina ganin haka za a yi.
Abin da ya laifi kenan.
Allah bai, Allah ya huci zuciyanka, ka sha ruwan sanyi, zuciyanka ta yi sanyi.
Dakto, lafiya kuwa? Na ga kaman kana cikin damuwa.
Magana auren Amina ne ke damuna. Gashi auren ya gabato, sai dai kuma ko rabin abin da ake buƙata ma ban siyo ba tukunna. Sannan bayan ga haka, gwamnati bata biya mu albashinmu na watan jiya ba ma, balle a yi magana na wannan watan. Gashi ke kuma akwai abin da kika ce kina buƙata, su ma ban miki su ba.
Haka ne kam, amma ni kar ka damu da ni. Na Aminan dai su ne muhimmai. Kuma ka kwantar da hankalinka, kar ka damu. Hausawa sun ce da sandar da ke hannunka kake jifa. Don haka ka bar komai a hannun Allah, shi zai mana jagora.
Wato wannan yana daga cikin dalilin da yasa nake ƙara son ki. Saboda kina da jin kan mijinki. Kina daga cikin matan da ba sa ɗaura wa mijinsu abin da ba zai iya ɗauka ba. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce samun mata na gari na daga cikin abubuwa guda uku wanda in ɗan adam ya samu ya gama samun jin daɗin duniya. Ina ƙara gode miki. Kira Amina.
Tana ciki, bari na je na kirawo ta.
Amina, aurenki ya matsu. Kuma kamar yadda na miki alƙawari, akwai abin da ya kamata a ce na miki war haka. Amma gashi har yanzu Allah bai bani ikon yi ba. Sannan kuma ba a biya mu albashin mu ba. Balle har in yi tunanin cewa zan miki. Wato dalilin kiranki ba komai ba ne illa in baki haƙuri. Ki mun haƙuri mu ga abin da Allah zai yi.
Ya haƙuri na ɗaya daga cikin abubuwan da kullum kake yi mana wa'azi a kai. Na yi haƙuri, kuma alhamdulillahi duk abin da yaya ya kamata yi wa ƙanwarsa, kana yi min. Kana kyautata min, kuma ka bani ilimi mai inganci. Ba abin da zan ce, sai dai kawai Allah ya bani damar saka maka abubuwan alkhairi da ka min. Allah ya biya ka da gidan aljanna.
Ke kuma me haka? Shikenan, ke kuma daga magana sai ki sa mana kuka? Me haka? Ki daina kuka. Tashi mu je ciki in ji dalilin da ya sa kike kuka.
Ai dole ta yi kuka. Saboda idan kika duba situation is very emotional.
Baba, ni ma za ka min aure?
Aure? Haba Garzali, ba yanzu ba tukunna. So nake kai karatu ka girma tukunna, kaji?
Idan na girma kamar Anta Amina.
In Allah ya yarda. Ba ba ku homework ba ne?
Eh, an ba mu.
To idan aka ba ku homework ba sai na tambaye ka ba, sai ka kawo mini, kaji? Je ka ɗauko.
Assalamu alaikum. Yalla bai, Dakta Hannafi iya waje, iya so ya ganka.
A ce mai shigo. Barka da zuwa, doctor. Bismillah, mu ci abinci.
Albishirinka, na dafa maka irin abincin da kake so. Don kai buɗe bakinka da shi.
A shikenan.
Haƙuri ranka daɗe. Ina azumi.
Doctor, kana azumi ba watan Ramadan ba? Dan wa kashe?
Ban kashe ɗan kowa ba. Kawai dai ina ta ɗawa'i ne na Litinin da kuma Alhamis kamar yadda ya zo a sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba za ka damu ba, menene abin da ya saka kira ni? Saboda ina da ɗan uzuri.
Eh, akwai, ina da buƙata ne a wajenka. Ga wannan line check ne. Ka rubuta duk abin da kake buƙata a ciki, zan baka.
Saboda me?
Saboda ina da buƙata a wajenka.
Kamar me kenan?
Bukatar da nake so a wajenka, report da kake rubuta wa 'yan sanda na mutuwar Hajiya Mero, ka rubuta cewa hatsarin mota ta yi, ba kashe ta kai ba.
Amma kuma ai ba haka bincike ya nuna mun ba.
Eh, shi yasa na ce ka rubuta duk abin da kake so, zan baka kuɗi.
Allah sarki. A zahirin gaskiya ni ba haka nake ba. Ni ba irin mutanen nan ba ne da za a yi amfani da kuɗi a siye su. Kar ka manta, mai ahalar yana cewa babu biyayya ga abokin halitta wajen sabon Ubangiji. Kana so in yi ƙarya. Ƙarya kuma ai haramun ce, Allah ya haramta.
Ka kwantar da hankalinka, doctor. An san da wuyan biri ake ɗaure shi a kuku. A zamanin na yanzu dole ne mutum ya kasance mai sassaucin ra'ayi, ba mai tsatsauran ra'ayi irin ka ba. In baka yi hankali ba za ka iya rasa ranka. Ka karɓi kuɗin nan ka biya buƙatunka. Kuma na yi alkawari zan gina maka katafaren asibiti, kai za ka jagoranta. Kuma zan baka kuɗi ko nawa ne.
Ina so kai la'akari da wani abu ɗaya. Duk abin da muka aikata a duniya akwai ranar hisabi. Allah zai tambaye mu. Faman ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya amal misqala zarratin sharran yara. Duk abin da ka aikata na alkhairi daidai da ƙwayar zarra za ka sakamako. Haka zalika duk abin da ka aikata daidai da ƙwayar zarra na sharri za ka sakamako. Kaga kenan bai kamata a ce ni na yadda an yi haka ba. Gaskiya ba zan iya wannan ba. Kuma ina baka shawara. Idan kana takama da mulki ba kai Fir'auna ba. Idan kana takama da kuɗi ba kai ɗan Ƙaruna ba. Yau ina suke dukansu? Sun mutu. Sun koma ga Allah subhanahu wataala kuma zai musu hisabi. Kai ma wataran zaka mutu. Akwai sauran lokaci, kai ƙoƙari ka gyara ɗabi'unka da kuma irin waɗannan abubuwa da kake yi. Kar ka zo kai faɗuwa baka tasa.
Dama an ce matsiyaci ko ka sa shi a cikin man gyaɗa ka zai fito fari fat. To ba kai saka ga bayana ba, sai dai ni in ga bayanka.
Kana faɗan wa'annan kalmomin ne saboda ka tsorata ni? To ina so in tabbatar maka da cewa ni musulmi ne, musulmin ma cikakke, kai baka isa ka tsoratar da ni ba.
Kai sai an yi magana ka ce kai musulmi, waye ba musulmi ba?
Ni da kake gani, na yarda da Allah, na kuma yarda da duk wata kaddara da ya ɗora min.
To mu je zuwa. Kowa ya ci tuwo da mu wallahi miya ya sha. A'a.
Zan baka shawara akan maganar ku da Sanata Tanko Zaki. Wannan mutumin fa ba ƙaramin azalumi ba ne, kuma yakan yi komai akan abin da yake so. Kuma kaga babba ne a ƙasar nan, yana faɗa aji. Ina so in gaya maka cewa sa kafar wando ɗaya da shi fa ba ƙaramin kuskure ba ne.
Na ji shawararka, ko da yake gaskiya ba mai kyau ba ce, amma ina so maka tambaya. Wace kalma ce kalmar farko da sai mutum ya tabbatar da ita zai cika musulmi?
Kalmar shahada, shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne.
Alhamdulillah. Kaga kenan idan ka tabbatar da kalmar shahada, ka tabbatar da cewa rayuwarka ka cukan a hannun Allah subhanahu wataala take. To saboda haka kaga kenan A rayuwarka baka da wani wanda ya kamata ka ji tsoro illa Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma baka da wanda ya kamata ka bi dokokinsa sai Allah subhanahu wata'ala. Wannan shi yasa ni ba zan yarda in saba wa Ubangiji ba. Haka zalika kuma ba zan yarda a yi amfani da ni wajen aikata sabo ba. Ya kamata fa kasancewa bin dokokin Allah shine cikar imaninka a matsayinka na musulmi.
Eh to, amma na ga ai wannan larura ne. Me yasa ba za ka rubuta mashi abin da yake so ba don kai ya cutar da kai?
Ba Sanata Tanko Zaki ba. Da duniya gaba ɗaya za ta taru saboda ta cutar da kai, ko kuma duniya gaba ɗaya ta taru saboda ta cetar da kai, wallahi ba za ta iya ba sai abin da Allah ya kaddara zai faru da kai. Wannan dalilin shine yasa gaskiya ni ba zan yarda in saba wa Allah saboda in burge wannan adam ba.
Dr. Hanafi, hanyoyin jihadi suna da yawa. In har kaga za a yi ɓanna, za ka iya hanawa da hannunka, ko ka hana da bakinka, ko kuma ka ƙi abin a zuciyarka. To me yasa ba za ka rubuta mishi abin da yake so ba don ku rabu lafiya?
Kaga kenan na zama mai raunin imani ko? To a zahirin gaskiya ni ba haka zan yi ba. Saboda a halin da ake ciki ina da damar da zan iya amfani da hannuna in gyara wannan ta'asar. Da hannuna zan yi amfani. Ba na tsoron wani mahaluki. Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai nake tsoro, kuma dokokinsa kawai nake bi saboda ni musulmi ne.
Sannu musulmi, kai da an taɓa ka kawai sai ka ce wai kai musulmi ne.
Haka ne, ba kai ƙarya ba, ni musulmi ne. Addinin da Allah subhanahu wa ta'ala ya turo manzan tsira da shi, Muhammad ɗan Abdallah sallallahu alaihi wasallam. Addinin da ya zo mana da Alkur'ani mai girma, maganar Allah, littafin gaskiya da gaskiya. Addinin da yake koyar da mu zaman lafiya, san juna, tausayi. Zan faɗa a gaban musulmi ɗan uwana, zan faɗa a gaban wanda ba musulmi ɗan uwana ba. Zan faɗa da rana, zan faɗa da daddare, zan faɗa a kowane yanayi, zan faɗa a hankali, zan ɗaga muryata in faɗa ni musulmi ne.
أنا مسلم.
Kai, baban kana gida?
A'a, baya nan.
Sai wa?
Sai kakanni.
To, ka ce ina son ganin shi.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
San da zuwa ranka daɗe.
Yawa san. Suna na Sanata Tanko Zaki. Idan baka taɓa gani na ba ka san sunan.
Ranka daɗe, ai a garin nan ba wanda bai san sunanka, kai ba ma garin nan ba, duk ƙasar nan ba wanda bai san sunanka ba.
Yaronka Dr. Hannafi yaro ne mai ƙoƙari akan gaskiya akan aikinsa. Ni Sanata Zaki na yaba da irin namijin ƙoƙarin da yake, shi yasa ne tattaki don zo maka godiya a matsayinka na ma'aifinsa, don na san tarbiyyar ka ce.
Gaskiya ne. Yallaɓai, na yi matuƙar farin ciki da irin wannan karamci da ka nuna min. Mutum kamar ka wanda Allah ya wa ɗaukaka a ce ya zo har gidanka, kai wallahi wannan rana ba zan taɓa mancewa da ita ba har abada. Sai dai kuma gashi shi Hanafi baya gida.
Dama ba shi muke so mu gani ba, kai muke so mu gani. To na ɗan kawo abin hasafi ne ba yawa. Waccan mota taka ce tare da abin da ke ciki gaba kiɗa.
Duka nawa ne ranka daɗe wannan?
Ai wannan ba wani abu ba ne. Irin gudunmawar da ɗanka yake ba wa mazaɓata shi kaɗai abin dubawa ne. Dan na baka wannan ai ba wani abu ba ne. Wannan kiɗin motar ne.
Allah ya ƙara girma.
Allah ya tsare.
Allah ya kiyaye.
Gaskiya wannan kayan da Sanata Tanko Zaki ya turo mai da su za a yi. Saboda ba mu da wani dalilin da sa mu karɓe su.
Dr. Hanafi?
Na'am.
Mu ko muke da dalilan riƙe kayan nan. Domin kuwa alhairi ya kawo mana. An ce kuma babu mai mai da anin alkhairi baya sai shedan. Mu kuma ba shedanu ba ne. Don haka ban ga dalilin da za a ce mu mai da kayan nan ba.
Wannan kaya da sanata ya kawo, ai ba roƙonsa kai ba. Ganin damansa ne ya sa ya kawo. Kuma gida nawa ya tsallake ya kawo mana nan. Don haka ai wannan ai abin alfaharinka ne.
Abin da ke faruwa shine idan har yana so ya alkhairi, wannan gidan shine kaɗai gidan da zai iya wa alheri duk faɗin garin nan. Sannan kuma idan yana tunanin a matsayin likita ne ina yin ayyuka ina taimako, shi ne kaɗai likita a garin nan? Yana da wata manufa. Wata manufa ya ba da kayan nan.
Hanafi. Dr. Hanafi, in akwai manufa akan kayan nan, to ka mana bayani domin mu gamsu.
Abin da ke faruwa shine Sanata Tanko Zaki ya same ni akan wannan babbar 'yar siyasa Hajiya Mairo da ta rasu, akan in nuna cewa ta hanyar accident ta rasu. Amma da na tsaya na gama autopsy a kanta sai na gane cewa guba ta ci a cikin abinci ta rasu. Sai nuna mishi gaskiya ne ba zan aikata hakan ba. Sakamakon haka sai kira ni gidan shi ya yi min alkawarin makudan kuɗi da na ƙi, shi ne ya sa a turo wa'annan kayan gida saboda ganin su ya sa lalle lalle ku tilasta na amince da haka.
Hanafi, in dai ko ita wannan ita ce manufarsa, to ya kuskure babba, domin ba kwaɗaita ba ne, mu kuma ba dattijan banza ba ne. A tattara kansa a mayar masa. Me kuka ce?
Yadda kai yayi daidai, domin Allah Ubangiji tsarkakakke ne kuma baya karɓan wani aiki sai mai tsarki.
Allah miki albarka.
Amina, Gazali.
Ku tsaya. Idan kuka je, ku gaya masa kada ya kuskura ya sake kawo kaya irin wannan a nan gidan. Idan ya sake kawowa, wallahi zan rufe idona. In ɗauki taɓarya in fasa masa kai, kuma duk matsayinsa a garin nan.
Garu da kenan, kuma bi da zafi, zafi.
Eh, ta da shi.
Wa alaikum salam. A doctor.
Sanata, kana tunanin cewa kayan da ka tura gidana wajen iyayena da kuma mota za su sa iyayena su tirsasa ni akan abin da ba shi kenan ba? To bari in gaya maka wani abu ɗaya. Gidanmu gidan musulunci ne, kuma baka isa ka siye mu ka sa mu kauce hanya ba. Saboda mu ba talakawa bane, ni ba talaka bane. Ga abinka na dawo da shi, ga makullin motarka. Akwatunan kuma suna cikin mota.
Ƙarya kake. Kai talaka ne. Ungurmin talaka ne kai. Rijiyoyin manka nawa? Kamfanin ka nawa? Gidajen ka nawa? Matan ka nawa? Za ka ce mun kai ba talaka ba ne? Talaka ne kai.
Kai a tunaninka wanda yake da wannan abubuwan da ka lissafa shine ba talaka ba? To ina so in tabbatar maka da cewa ni ba talaka ba ne, saboda ina da wadatar zuci. Na yarda da matsayin da Allah ya aje ni, sannan da rufin asirin da ya bani daidai gurgudu.
Ana Muslim.
Duk mai kuɗin da yake da wa'annan abubuwan da ka lissafa, in har ba shi da wadatar zuci, shine talaka. In baka sani ba, ya kamata ka san wannan. Daga yau sai yau, ba kai, ba iyalaina, ba iyayena, babu wani abu da ya shafe ni, saboda na tabbatar maka da cewa ni musulmi ne, kuma musulmi ba zai taɓa hawa wannan turbar da ku kuke kai ba.
Ana Muslim.
Ka kiyaye.
Sai an taɓa ka ce kai musulmi ne. To wai ba musulmi ba?
Musulunci a aikace ki ba a baki ba.
Ana Muslim.
Ranka shi daɗe. Ka kwantar da hankalinka, zuciyarka ta yi sanyi, ka sha kuma ruwan sanyi, hankalinka ya kwanta.
Safwan, me yasa baka yada labarin nan na Sanatar Tanko Zaki ba?
Wa ke magana?
Well, Dr. Hannafi Muhammad sunana. Wanda ya
Kai yaro, me ka sani game da Sanata Tanko Zaki? Me ɗan jarida ya faɗa maka a kan shi? Baka san ni ba ko?
Ranka daɗe, da Allah, a kan matan da aka kawo gawanta wannan asibitin naka, muna so ka ɗan mana tsokaci ne. Wasu mutane suna ganin kamar kashe ta akai, wasu kuma suna ɗan jita-jitan cewa kamar ta haɗarin mota ta mutu ne.
Ka gani, wannan ba magana ba ce, magana kuma 'yan sanda same su. Saboda ka gane ne.
Allah soke.
Please, sir.
Malam, ba fa nan nace ka kawo ni ba, ya za ka kawo ni nan gurin?
To ni kuma nan na ga damun kawo ki in sauke ki. Ki sauka na ce. Ina ce mijinki na da taurin kai, ya ki yadda da abin da muke so. To mun yi alwashin sai mun gama da duk wani memban familin shi, kuma da kanki za mu fara. Sauka! Ki sauka na ce!
Dan Allah, dan Annabi ku yi haƙuri, kar ku kashe ni. Dan Allah ku yi haƙuri.
Salamu alaikum.
Kai yaro, me Safwan ya faɗa maka kan ya rasu? Ina so ka faɗa mana komai, kuma ka tattaro duk video tape ɗin da ya ɗauka, ka danƙa shi a hannunmu.
Gaskiya ku mutanen nan ba ku da imani ko kaɗan.
Ba abin da na kira ka ka faɗa min ba kenan.
To ni ba abin da na sani akan abin da kake faɗa, sannan kuma babu wani bidiyo ni da aka bani, ko da an bani wallahi ba zan baku ba, saboda ku azzalumai ne. Kuma ina tabbatar maka da cewa da irinka da irin su Tanko Zaki tun a nan duniya za ku ji kunya, ba sai an ji lahira ba.
Ka faɗa min abin da ɗan jaridan ne ya sanar da kai, in ba haka ba rayuwanka yana fuskantar barazana. Kuma ba ka tsoron abin da zai biyo baya?
Ba na tsoro saboda ni musulmi ne, da Allah na dogara, kuma shi zai fitar da ni daga irin sharrinku.
Wannan burga da kake yi ba shi ne mafi a'ala a gare ka ba. Ka yarda da muradinmu.
Hindatu, kina ina ne? Hindatu!
Tun da ka ƙi yarda da muradin Yallaɓoi, to za mu bi iyalanka mu musu ɗauki ɗaiɗai. Don haka yanzu mun fara daga kan matarka. Ka zo Dutse Uku ka ɗauki gawarta.
Hindatu. Hello?
Wannan gargaɗi ne da jan kunne. In baka yarda da muradin da muke so a gare ka ba, za mu dinga bin iyalanka muna musu ɗauki ɗaiɗai. Don haka kai nazari.
Gaskiya mutanen sun fara ƙure. Ba zan iya jure ganin kina wahala ba. Kowace wahala ce na san zan iya jure ba. Saboda haka ina ganin zan sadu da kawai in miƙa wuya a gare su.
A'a, idan ka min haka ba ka min adalci ba. Ba zan taɓa bari ka miƙa wuya wajen sabon Ubangiji saboda ni ba. Idan suna ganin sun tsorata ni ne don na biye musu, to su sauya salo. Na rantse da Allah, ko za su kashe ni, su yayyanka nama na gunduwa-gunduwa, ba zan taɓa barinka ka miƙa wuya ba. Mijina, ka tsaya akan aƙidarka ta gaskiya. Komai wuya Allah shi zai mana jagora.
Haka ne. Na gode saboda ƙwarin gwiwar da kike bani. Amma kin san abin da ke ɗaure min kai? Wai gwamnatin da talakawa suka zaɓa, ana ruwa ana rana saboda su riƙa kare musu 'yancinsu da kuma haƙƙinsu, su ne suke cutar da su. An ce gwamnati ko hukuma inuwa ne ga talaka inda zai shiga ya huta. Amma wannan gwamnatin suke silalewa talakawa fatarsu. Wa iyazu billah.
Mu dai kawai abin da za mu yi, mu ci gaba da addu'a. Allah ya zaɓar mana shugabanni na gari masu tausayin al'umma.
Amin. Ni zan zo in tafi ofis, me kike son siyo miki?
Magarya nake son ka siyo min, saboda ita kaɗai ne in na ci nakan ji daɗi.
Ni fa gaskiya wannan cikin naki na wahal da ni. Kullum da kike ce in siyo miki malmo, in siyo miki rukuki, in siyo miki lemun tsuntsu, magarya ko wani abu makamancin haka. Kin ga wanda ki haife ɗan nan kowa ya huta.
A, ni dai magarya ta za ka kawo min, don ita kaɗai nake sha'awan ci.
To ai ni ban san inda ake sayar da magarya ba, ban kuma san inda zan je in samu ta ba.
Gaskiya ni ba ruwana da kai tunda ba za ka kawo min magarya ta ba.
Kin ga gashi ga magarya ki tun jiya dama na siyo, mantawa ne ban baki ba. Sai na dawo. Allah ya sa.
To, kin ga al'amari na rayuwa. Mu gashi a tsawon rayuwa mu Allah bai mallaka mana irin wannan ba. Yau gashi Hanafi Allah ya azurta shi, gashi har mun zo mu ne muke jin daɗin abun fiye da shi. Allah ya masa albarka. Allah ya masa albarka.
Ita ma ai wannan Allah ya mata albarka. Tun da Allah ya kawo mu gidan nan ba mu taɓa ganin wani abu na ɓacin rai ba a tattare da ita. Duk abin da muke so ana yi mana. Hatta kusan ma ta fi son mu da Hannafin. Tun da ba abin da za mu nema mu rasa. Ha.
Ya za ku shigo mana gida ba sallama? Ku dakata, ku dakata. Ya za ku shigo mana gida ba sallama haka kawai?
Wannan takarda ce da aka ba mu izinin mu zo mu yi bincike a gidan nan. Domin ɗanka ɗan ta'adda ne, yana tara muggan makamai a gidan.
Ɗana ba ɗan ta'adda ba ne. Ɗana ba ɗan ta'adda ba ne. Ba zai yiwu ba.
Makamai? A nan gidan? A'a. Wannan dai kun ɓata, ba a nan aka ce ba nan ba ne. Ɗana ba ɗan ta'adda ba ne.
Ba mu hanya mu wuce.
Ba zai yiwu ba.
Ka ba mu hanya mu wuce.
Wannan ba zai yiwu ba.
Baba! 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 Baba!
Gashi nan, kin ce ɗanki ba ɗan ta'adda ba ne. Gashi mun kama shi da manya-manyan makamai. Ɗanki ya cika cikakken ɗan ta'adda kuma zai fuskanci fushin gwamnati da hukunci mai tsanani.
Wallahi ɗana ba ɗan ta'adda ba ne. Baya cikin kowace ƙungiya asiri wallahi.
Ɗanki ya cika cikakken ɗan ta'adda. Ku fito min da wannan kayan. Ku zuba sa. Me wannan? Na ce menene wannan? Tangaran ne? Ko ku saddi baida ne?
Wallahi sharri aka yi mana. Mu gidanmu ba mu da irin waɗannan kayayyakin. Sai dai in bayan fitan mu ne aka kawo mana.
Me yake faruwa?
Sun kashe malam. Sun Ba abin da za mu ce da sai dai Allah ya isa tsakaninmu da su, Allah ne zai saka mana.
Kai yaro. Asirinka ya tonu, alƙadarinka ya karye, you are under arrest.
Laifin mene kuma?
An kama ka da muggan makamai, kuma ana zargin kana ɗaya daga cikin 'yan ta'adda. Kuma makamanka sun nunar mana cewa kana da mugun nufi akan mutane, sannan kuma kai ɗan fashi ne.
Ina kyautata an yi kuskure, amma ban san wani abu akan wani abu da kake faɗa ba. Ko kaɗan.
In ma kuskure aka yi, ka musu bayani in mun je station.
Kun gani musulmi ne ba ɗan ta'adda ba. Ban kama da wanda zai tayar da hankula ba. Sun mun kasafi duniya ta mini zafi. Kai ne za ka wanke ni rabba Allah tun da ni ba wanka ne. Ni duk daren daɗewa gaskiya za ta bayyana.
Ayyo Allah na shiga uku, la ilaha illallah. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
A yallaɓai, muna son mu san dalilin da yasa aka kama Dr. Hannafi.
Wato an kama Dr. Hannafi da tarin bindigogi da albarusai a gidansa, wanda shi ya tabbatar mana da cewa Dr. Hannafi yana daga cikin 'yan ta'adda.
A ranka daɗe, a matsayinku na hukumar 'yan sanda, wani mataki ku ganin za ku ɗauka akan shi Dr. Hannafi?
Wato tunda hukumar 'yan sanda ta tabbatar da cewa Dr. Hannafi ɗan ta'adda ne, kuma tana da hujjojin da ta dogara da shi, to yanzu za mu miƙa shi kotu ne domin a yanke masa hukunci.
Kun gani musulmi ne ba ɗan ta'adda ba. Ban kama da wanda zai tayar da hankula ba.
Kai yaro, za ka iya fitar da kanka daga wannan ƙangin har in ka gaya min inda ka ɓoye bidiyo ɗin Sanata Tanko Zaki. In ba haka ba, wannan abin da ya faru da kai, kaɗan ka gani.
Ina gaya maka, babu wani bidiyo a hannuna. Ni ba da wani fayil.
Na fahimci har yanzu akwai sauran taurin kai tattare da kai. To amma yanzu zan tafi. Idan kai laushi jikinka ya gaya ma, zan dawo.
Gaya mana suwa kake wa aiki, kuma waye shugabanku?
Na gaya muku ban san abin da kuke magana a kai ba. Ni babu wani wanda nake wa aiki.
Idan har baka gaya mana ba, za mu yi ta dukanka har sai mun maka lani mun nakasa ka.
Dama 'yan ta'addan nan kun cika taurin kai.
Ni ba ɗan ta'adda ba ne. Ban san abin da kuke magana a kai ba. Idan za ku kashe ni, ban san me zan iya cewa ba.
Kai ɗan ta'adda ne.
Ni ba ɗan ta'adda ba ne. Ni musulmi ne. Kuma musulmi bai taɓa zama ɗan ta'adda ba.
Kun gani musulmi ne ba ɗan ta'adda ba. Ban kama da wanda zai tayar da hankula ba. Kun gani musulmi ne ba ɗan ta'adda ba. Ban kama da wanda zai tayar da hankula ba. Sun mun ƙazafi, duniya ta mini zafi. Kai ne za ka wanke ni Rabba Allah tun da ni ba.
Hannafi ya yi magana kuwa?
Duk azabtarwar da aka yi masa har yanzu bai ce komai ba.
Shikenan, tun da ya ƙi magana sai ku kashe shi kawai a huta.
A'a, sanata, ba a yi haka ba. Ai in ya mutu a wajenmu akwai matsala. Gwamma dai mu bari a kai shi kotun tun da can ma hukuncin kisa za a yanke mishi. Ɗan ta'adda ne.
Zuwan shi kotu ina da matuƙar hatsari a gare ni. Na tabbata ina ɗauke da faifan bidiyon kashe ɗan jarida da kuma report na Hajiya Mero. Idan ya gabatar da su a gaban kotu, na tabbata kashi na ya bushe.
Wow. Wannan shi ake cewa rana zafi inuwa ƙuna. Gudun da ba za a sha ba kwanciya ta fi shi. Wow.
Amma ina da mafita. Ku shirya 'yan sanda su kai shi kotu. Ni zan shirya 'yan ta'adda su bi shi, su hallaka shi. Kaga duniya za ta yarda cewa sun zo su fidda ɗan uwansu ne suka kashe shi. Kaga mun birkita tunanin mutane kenan.
A sanata, yanzu kana da wanda zai yi maka wannan aikin?
Akwai wani hatsabibin ɗan ta'adda, sunan shi Barde. Ya shahara wajen ta'addanci, amma yanzu ina prison. Shi nake so ka san yadda za a yi fito. Shi nake so yi mini wannan aiki.
Hi, fantastic. Lalle ku 'yan siyasa kuna da hikima.
Ai idan kana kan mulki, kar ka taɓa yadda talaka ya samu kwanciyar hankali. Idan ka bari talaka ya samu kwanciyar hankali, to ka shiga uku. Shi yasa muke gwara kansu, su kashe junansu. Mu kuma muna nan muna cin kuɗinsu da sunan security. Mu hakice a kan kujera, muna jin daɗin mu.
Wato wannan shi ake cewa divide
and rule. Mu gwara kansu, ba mu mulke su.
Ka sha ruwan sanyi na zuciyarka ta yi sanyi.
A ranka daɗe, mutane za su so su ji daga bakinka dangane da babbar matsalar da aka samu a mazaɓarka. Me za ka ce akan wani al'amari?
To, wannan matsala take faruwa ba matsala ce da ta shafi ɓangaren mazaɓar da nake wakilta ba ne. Matsala ce ta ƙasa baki ɗaya.
A yallaɓai. Mutane suna ganin rashin bawa talakawa kyakkyawan ilimi shi ke tada hankulan jama'a. Me za ka ce akan wannan magana?
Wannan ba gaskiya ba ne. Akwai wayansu 'yan zaune gari banza marasa kishin ƙasa da al'umma, su suke tada wannan husuma. Da talakawa ne marasa ilimi suke tada irin wayannan husuma. To yanzu har da masu ilimi kamar su Dr. Hannafi.
To ranka daɗe, talakawa
Yallaɓai, muna so maka tambaya.
Ranka daɗe, me za ka ce akan wannan?
To jama'a, kun ji yadda labaran ya kaya, sai ku bi mu sannan hankali za ku ji sauran. Daga Zainab Muhammad.
A wancan karan 'yan sanda takwas sun mutu a lokacin da za a tafi Kaduna, za a kai shi Kaduna. Saboda haka wannan karan muna son ƙwararre wanda zai sake jagorantar tim ɗin da za a sake tafiya yanzu.
Yallaɓai, wannan ba abu mai sauƙi ba ne. A kan haka ɗin muka zaɓi shi ASP Babangida ya zama to shi dai zaɓi wani dai leading team ɗin daga nan zuwa Kaduna.
Ok, to kai SP Babangida, kana da wani a zuciyarka?
Ƙwarai kuwa ina da shi, Inspector Junaidu.
Get ready! Fire!
Ranka daɗe, muna matuƙar farin ciki da Allah ya sa muka gama wannan kwasin a ƙarƙashinka.
Ƙwarai kuwa sir, domin a gaskiya mun koyi abubuwa da dama.
Ba za ku san kun koyi wani abu ba sai kun fita kun fuskanci ƙalubale na rayuwa a cikin aikinku. Lokacin da kuka fara gwagwarmaya da manya-manyan masu laifi, ɓarayi, 'yan fashi da kuma ɓata gari. A lokacin ba wanda zai koyar da ku, ni ma bana nan. Abubuwa biyu su za su taimake ku a wannan lokaci. Waɗannan abubuwa kuwa su ne basirarku da mutuncinku. Ku tabbata kun yi tattalinsu kafin lokacin amfani da su ya zo.
Insha Allah, sir.
To me zan ce muku yanzu kuma? Sai dai in ce muku Allah ya ba ku sa'a.
Amin, amin, sir.
Allah ya sa ku yi nasara a aikin ɗan sanda fiye da wacce ne.
Thank you, sir.
Ina so. Salamu alaikum. To, shikenan. To shikenan, ga nan zuwa. Yawa. Wani dutin kuma yanzu ya tashi. Amma wannan na iyalina ne. Eh, mai ɗakina ne take son ta gani.
Allah sarki, amarya, ai amarya ta yi daidai sa.
So, you are dismissed.
Thank you, thank you, sir.
Na 10 ina aikin ɗan sanda. Na riƙe aikina da gaskiya da hazaƙa, ban taɓa sa a maja ba. Sai ga shi yau kuma ka zo da wannan magana wacce ta sa ni kokonto. Shin zan amince da wannan mission ɗin ne ko kuma zan amince da wannan? Yallaɓai, a rayuwata kaf na ƙare ta aikin ɗan sanda ne. Na yi gwagwarmaya da manya-manyan masu laifi, 'yan fasa ƙwauri, 'yan fashi da kuma ɓata gari. Na faɗa tarkonsu wasu lokutan, wasu lokutan kuma na sha da ƙyar. Daga ƙarshe hukumar 'yan sanda ta dawo da ni nan don in karantar da ɗalibansu irin gwagwarmayar da na sha da kuma yadda na ƙwaci kaina. Burina wannan shekara na yi ritaya, na koma gida in huta, in zauna da iyalina, don kullum matata ƙorafi take kan cewa ba na samun lokacinta. ‘Yata kuma kuka take yi kan ba ta ganina a lokacin da take so ta gani. Sai gashi kuma yanzu ka zo min da wannan magana.
Na fahimci dukkan abin da ka faɗa, Junaidu. Amma ba ka ganin wannan mission ɗin wata dama ce da kai kake jira? Kes ɗin nan yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa kai na zaɓa da ka shige gaba a wannan mission. Sannan ba wani daɗewa za a yi ba, kwana 3 kawai za a yi sai ka dawo gida. Kuma wannan aikin da za ka yi, za ka yi shi ne domin kishin ƙasarka. Kuma kar ka manta, bayan gama wannan aikin za ka ƙara daraja da ƙima wanda na tabbata fatanka kenan. Kuma kar ka taɓa mamakin ƙarin girma ya biyo baya. Ka yadda?
Haka ne yallaɓai. Allah ya shige mana gaba.
Mai girma sanata, wannan jarumin ɗan sanda ne. Sai da muka tace, muka dirje kafin muka zaɓe shi a matsayin wanda zai aikin. Kuma in Allah da zai aikin daidai kamar da muke buƙata.
Magana na biyu kuma, ga gaskiya da riƙon amana. Idan ya ce eh, eh, in ya ce a'a, a'a.
To alhamdulillah. Officer, na tabbata wannan aiki da ka karɓa ka san ba ƙarami ba ne. Duk da akwai waɗansu da ba sa so a kai Hannafi kotu.
Haka ne yallaɓai. Amma duk wanda ya nemi ya kawo mana cikas a wannan mission ɗin, a shirye muke da mu fuskance shi.
Mutane 13 sun mutu. Waɗansu sun jakata. Ɗaruruwa sun rasa muhallinsu, suna ta watan gariri a titi. Kuma duk mutane na ne. Na san ko ba komai wanda ya sa su a cikin wannan halin ya kamata a kama shi a hukunta shi daidai da abin da ya yi. Na dogara da Allah, na dogara da kai za ka share wa jama'a ta hawaye.
Na yi alkawarin kare mutuncin ƙasata da kuma martabar wannan kakin da nake sanye da shi. Zan riƙe gaskiya da amana kamar yarda addini na, addinin Musulunci, ya tanada, saboda ni musulmi ne. Kuma zan kai Hannafi kotu tabbas da izinin Allah.
Ka yi daidai.
Abokina, ya kai?
Kai, Haji Yusuf. Kai. A'a, ikon Allah. Wato kai tun da ka tafi aikin 'yan sanda shikenan ka manta da abokanka haka?
Wallahi ba haka ba ne. Ka gane? Gaba ɗaya aikin namu ne ba ma samun lokaci ne. Wallahi shi yasa.
Na ga kwana biyu ko waya ma na ga ka daina mana.
Amma ko duk Juma'a ina muku text, ba kwa gani a wayoyinku?
A'a, ba ma
gani. Gaskiya ba ma gani.
A kai abada.
Allah baya shigowa.
Ya inda muna gani ai kai ma kanka ka san ba za mu manta ba.
Allah sarki. To ba wannan ba ma. Yanzu na zo ne dama in muku sallama saboda akwai wani mission ɗin da ya taso za mu tafi. Shine na zo dama in yi muku sallama. Wallahi to ka ji dalilin ma da yasa na ce bari in zo in same ku kenan yanzu.
Amma Allah, malam, me na bige naka? Ina tsaye ka bige ni.
Wani irin soko ne, ne ma ke ka ja mana magana?
Amma Allah, wani zan magana.
Dana ɗauke wulbaran nan a hanya nan. Soko kawai.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Malam, wannan wani irin rayuwa ne? Ka bige mutum sa'an nan zaka shiga mota ka tafi?
Yalla bai, baka ganin shi ya zo ya faka akan hanya? Ya nema yake ja mana magana fa.
Wani irin ya shiga hanyar ka? Dan adam ne kaman ka fa. Ka bige shi zaka tafi?
Ya haƙuri yalla bai. Kai ma ya haƙuri.
Ina so in ga driving license ɗinka.
Driving license kuma yalla bai?
Eh, driving license ɗinka nake so na gani.
Yalla bai, ga wannan dai, dan wannan.
Anya kai musulmin ƙwarai ne kuwa?
Ƙwarai kuwa.
A'a, kai ba musulmin ƙwarai ba ne. To idan baka sani ba, ka buɗe kunnenka da kyau ka ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsire wa mai karɓar rashawa da mai bayarwa. To bari ka ji, ka buɗe kunnenka. Ni musulmi ne, don haka ni bana karɓar cin hanci.
Na dai gane da yalla bai, gashi na ƙara da riƙe wannan yalla bai.
Har yanzu kaman baka gane bakin zaren ba.
Na gane mana yalla bai, riƙe wannan ka gani, sauri nake wallahi.
To zan tafi da kai police station akan laifinka na ba wa ɗan sanda cin hanci. Don haka a'a, fito kawai.
Yalla bai, ina da sauran kuɗi a moto, ina zuwa, dakata ka gani yalla bai. Ba ma ya haka ba yalla bai, ya ka gani. Wallahi.
Mai gida.
Minana?
Na ji an ce aikin da za ku je yana da matukan hatsari, mai gida.
Shin tsaya, waye faɗi miki?
Sahura matan Nura.
Ita da ta gaya miki? Diba, wallahi da ba na san irin waga. Irin waga gutsuru tsomina ku na mata. Shin ita ma ba shi wana na shi faɗa mata? Wallahi ba shi da wani hatsari. Waga aiki da muka tahi, wallahi duk ɗaya yake da irin waga da muka yi kullum. Aikin ɗan sandan ga. Shin ke ma aiki na cikin hatsari ko? Ba ki zuwa girki? Ba ki kusantan wuta? To ai kusantan wutan ga da kika shi ma hatsari na. Wallahi duk wani ke gane shi shina tafiya, wallahi shina cikin hatsari. Allah ɗaya shi ka kare mu.
To mai gida, dan na tambaye ka, ni kuma meye laifi na?
Me yana yasa ba ki faɗi min ra'ayinki? Sai ki ɗebo min ra'ayin waɗansu da can ki zo ki faɗi min. To wallahi ba na san irin waga gutsuru naku.
Mai gida, dan na gaya maka haka sai ka ce ka kama wani mai laifi.
Ai, DJ, DJ. DJ. To, Allah. Eh, hankuri, kin jiya? Hankuri zaki.
To ni mai gida, ni ba abin da zaka ce mun, yau fa shekara ɗaya kenan. Kana ce mun zan je in ga mahaifiyata, har yanzu gashi ban je ba.
Ah, nije di ba, dakata mi. Kin san kwana 3 ɗaya muka yi, wallahi za mu dawo. In muka dawo wallahi ni da kaina wallahi na ka ɗaukan ki in je da ke can garin ki je ki ga da tsohuwa. Kin jiya? Manzon Allah shi faɗi. In ce wallahi duk wacce kace zumunci wallahi ba shiga aljanna. Shin kin gani ko ni ko ina gudun maganar manzon Allah, wallahi ba ni kauce mai. Ba ni kauce maganar manzon Allah. Kin jiya?
To ka mun alƙawari mai gida?
Awo, na miki alƙawari. Da can ma za mu so wallahi dan wani abu kice ki baka ki gatuma. Kin jiya?
To na gode mai gida.
A gurin zo in ta yi ga office.
A dakata mai gida. Mai gida, ina son gaya ma ne, in Allah ya dawo da kai lafiya.
Awo.
Zan ma kwalliyan da ban taba ma irin shi ba mai gida.
Ya dai janga.
Kuma mai gida, zan ma abincin da ban taba ma irin shi ba mai gida.
Hawalau. Da Allah fa. Dijanga, dijanga, wallahi na ga kin dawo ya da kankanuwa. So, to ban tafi. DJ, DJ.
Ina mai abincin nan? Ke, zo nan. A karo min abinci. Wace irin mahaukaciya ce ke sha sha sha? Me wannan? Na ce me wannan? A dokar ƙasar nan, kin aikata babban laifi. Na farko, kin nuna mutane ke mai tsafta ce, ashe ba haka abin yake ba. Na biyu, kin yi ƙarya. Wannan ƙazantar taki da kike yi, ba a san iya mutane nawa kika halaka ba. Kuma wannan kyankyasan ba a san iya mutane nawa ya halaka ba. Ba a san iya mutane nawa ya sa wa cuta ba. Don haka yanzu zan tafi da ke station. Daga nan kuma zan kai ki kotu. Za a yanke miki hukuncin rai da rai.
Ka yi haƙuri don Allah. Kar ka ɗaga muryanka, kar ka sa kwastoma su daina zuwa nan. Ka yi haƙuri, officer.
Babu magana haƙuri.
Don Allah, ka yi haƙuri.
Ke har yanzu ba kya gane rubutun bayan allo? Ki yi abin da za ki yi kawai ki tafi. Me wannan? Kin ɗauke ni almajiri ne? Wannan shine abin da za ki bani, abin da zai kare wannan abin da kika aikata? Wannan ya mun kaɗan. Gano. 1000. To abin da nake so in ja miki kunne. Idan kika ƙara aikata wani abu makamancin haka, wallahi ba zan karɓi ko sisin ki ba. Direct station zan kai ki. Eh, nonsense. Tashi ki ban guri. Maza ki ban guri. Fa babu yadda za a yi in yadda in bi wannan tawagar. Ni gaskiya yadda za a cire ni sai na sa ni.
Ni kuma yallaɓai murna nake yi da Allah ya sa aka sa sunana a cikin tawagar wayanda za su je mission ɗin nan, saboda samun damar nuna hazaƙata da kishin ƙasata.
Wallahi ni ba mahaukaci ba ne. Duk yadda zan yi sai na san hanyar da na bi. Ina da ways da yawa, na san manyan mutane da za a cire ni a wannan tawagar da za a ci ɗauko annabi. Ka san shawarar da nake so in baka saboda ina ƙaunar ka. Ka san 'yan sanda nawa ne suka rasa rayukansu wajen ɗauko annabi zuwa kai shi kotu? Wallahi duk yadda za a yi, ko ƙarya ne kai, saboda a cire listin sunanka a cikin waɗanda za su je wurin.
Ƙarya kuma yallaɓai? Yallaɓai, ba wata ƙaryar da zan yi, saboda ni musulmi ne. Ƙarya kuma haramun ce.
To na ji kai musulmi ne, ni kuma ba musulmi ba ne? Wai in tambaye ka, wai me yasa ka shiga aikin ɗan sanda?
Ai yallaɓai, tun ina ƙarami nake.
Ah, tsaya, na gane. Za ka iya ce min mahaifinka ɗan kishin ƙasa ne, sun yi gwagwarmaya da su Sardauna da Tafawa Balewa, mahaifiyarka kuma malama ce, tarbiyya take koyarwa. Dan na san tatsuniyar gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. To bari in gaya maka wani abu ɗaya, irin waɗannan mutanen a yanzu a ƙasar nan wallahi babu irinsu. Wai shin tambaye ka, iyayenka ne suka sa ka aikin ɗan sanda ko kuma kai ne kawai kai niyyar kankin kanka ka shiga saboda cuwacuwar da muke yi muke samun kuɗi?
Ai yallaɓai, duk wanda ya yi ƙoƙarin bani cin hanci, wallahi sai na fasa masa baki. Domin ban shiga aikin ɗan sanda don karɓan cin hanci ba.
Sai ka bani dariya kuma na yadda kai yaro ne. Duk wani sabon shiga aikin ɗan sanda abin da yake faɗa kenan. Amma kan a shekara ɗaya idan ba a bashi cin hancin ba ma, fasa wanda bai bashi cin hancin yake ba baki. Don haka wannan maganar ma ka daina. Ni dai na baka shawara, duk yadda za a yi ka san yadda za a yi ka cire sunanka.
Yallaɓai, ka gane? Da Allah ka yi haƙuri ka dakatar da motar nan.
Me kake nufi?
Eh, ka dakatar da motar nan kawai.
Saboda na gaya maka gaskiya?
Ni ka yi haƙuri kawai yallaɓai, ka dakatar da motar nan. Inspector Junaidu ya ce gobe ƙarfe 9:30 mu haɗu da shi a headquarter. Kaga tafiya ta sai an jima.
Sannu sabon Sardauna.
Shirya komai da komai? Bindigogin lafiyar su kalau?
Lahiya na suke ranka daɗe. Domin iso ma shi faɗi mana duk lahiya suke, domin gwani na wajen halbi.
Wa ya gaya maka ya ƙware gurin harbi? Saboda ya gaya maka ya iya harbi. A gurin training ɗinmu na 'yan sanda, mutum mutumi ake sawa a yi ta harbi. Mutum mutumi kuma baya kaucewa kuma baya rama harbi. Don haka wa'annan mutanen da za mu je mu tarar, in ka harbi su rama za su yi. Don haka ba ƙwararre ba ne gurin harbi.
Surajo, ka yi daidai. Butun butumi bai kaucewa, amma mutum yana kaucewa. Idan komai ya tafi daidai, za mu tashi ƙarfe 12:30. Don haka sai a kiyaye, a yi taka tsantsan, kuma abu doka. Mutanen Hannafi za su iya far mana a koda wani lokaci. Ba mu san adadinsu ba, amma dai mun san suna da yawa. Ba mu san irin makaman da za su far mana da su ba, amma dai mun san cewa makamansu ya fi namu ƙarfi. Ba mu san da wani lokaci za su far mana ba, kuma ta yaya, amma dai mun san za su far mana. Don haka a kiyaye. 'Yan ta'adda za su iya yin komai don su ga cewa sun ƙwace shi daga hannunmu. Mu kuma mun lashe takwabin, insha Allah sai mun kai shi kotu da izinin Allah. Allah ya ba mu sa'a. Akwai mai tambaya a cikin ku?
Babu, ranka ya daɗe. Shin yallaɓai, tun da dai kafin sanin ga aiki na ɗan sanda, shin ya ga nasarar mu?
Akwai nasara.
Alhamdulillah. Lahiya. Allah shi kai mu lafiya, shi dawo da mu lafiya. Amin.
Kai, sha sha sha. Ba ina nufin nasarar mu ta dawa ba, nasarar mu ta tafiya barzau.
Barzahu?
An gaya maka zuwa zama gida da mata kana hira ne? Za ka je kashe kanka, shirman banza, kana har kana daga bindiga kana.
Suraju.
Namsa.
Ga wannan yana ɗaukan mahoto. Je ka tawo min da shi.
Ok, sir.
Yallaɓai, dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ni mai ɗaukan hoto ne kawai na cikin gari. Da wannan sana'ar nake ci, nake sha, nake sutura. Na ji an ce ne za ku je special aiki. Shine na ga ya kamata na muku hoto don na saida wa mutane. Na san za su so san zaratan da za su yi wannan aiki. Don Allah ku yi haƙuri. Yallaɓai, don Allah ku yi haƙuri. Idan wannan ɗaukar hoton da ne kuskure ne, ba zan sake ba. Kamar yadda na gaya muku, da wannan sana'ar nake ci, nake sha, nake sutura. Don Allah ku yi haƙuri, kar ku fasa min kyamara. Na gode, yallaɓai. Na gode.
Bar nan, bar nan.
Na gode, yallaɓai.
Matata bata ce min ka shigo ba. Kuma ai na aika ma da hotunan duka. Ban da ko ɗaya a nan, baka gani ba?
Shi kuma wannan hoton me yake a ɗakinka? Ko ka haɗa baki da 'yan sanda ne kake ɓoye?
Wallahi ban san yadda aka yi na manta da shi a nan ba. Kuskure ne.
Bari in yi maganin kuskurenka. Kuskure na farko ya ƙare. Ya za mu yi da kuskure na biyu?
Kuskure na biyu kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wanne kenan?
'Yan sanda da ka zo da su, ka bar su a waje, ya za a yi da su?
Zan yi maganin su Barde. Ka kwantar da hankalinka.
Hankalina ba zai taɓa kwanciya ba sai in har ka daina numfashi.
Sai na daina numfashi kuma? Haba yallaɓai. Kar ka min haka mana. Ni da kai mun kasance abokan juna. Matata ta ɗauke ka tamkar ɗan uwana. Bai kamata ka kashe ni ba. Dan Allah ka yafe ni. Ba zan sake kuskuren da na yi ba. Kuma duk abin da ka sa ni na yi, zan yi. In ma ka ce na bar garin nan ne zan bari. Allah ka yafe. Na da mata. Na da yarinya. Ka kashe ni. ‘Yata za ta zama maraya. Don Allah ka yafe ni.
Me za ka iya yi wa iyalinka a rayuwarka?
Wallahi zan yi komai a kan iyalina.
Kenan za ka ci amana ta. Za kuma ka iya yaudara ta kan iyalinka.
A'a. Wallahi ba zan taɓa yaudaran ka ba. Kuma ba zan taɓa cin amanan ka ba.
Al'amari na iyali al'amari ne mai girman gaske. Sau da yawa za ka iya ganin rago ya zama jarumi a kan iyalansa. Ba komai. Na yafe ma, ba zan kashe ka ba. Wa alaikum assalam.
Yaya, yaushe ka shigo?
Na shigo tun ɗazu lokacin ba kwana.
Ya na ganka a cikin damuwa, lafiya?
Tunaninki ne kawai ya sa shi hawaye. Gaskiya wannan miji naki yana matuƙar ƙaunarki. Yata, me za ki yi idan kika girma kika gama karatu?
Idan ta yi karatu, aikin likita take son ta yi in Allah ya yarda.
Likita? Good. To Allah ya ba da sa'a. Kin iya waƙa?
Ba waƙa na iya ba, ƙasida na iya.
Kasida? To yi min in ji.
Manzo ja mu mai gaba, mu ma ja mu mai gaba. Abin kwaikwayo ka dafa mu masa maci gaba.
Ya isa, Allah ya miki albarka, Allah ya miki. To ni zan koma. Ba wani abun Allah ya A ba damuwa, sai wani lokaci.
Ba za ka tsaya ka ci wani abu ba?
Kar ka damu. Sai wani lokaci.
Bari in je in duba 'yan sandan da suke waje.
'Yan sanda kuma? Lafiya? Ya ne ɗauki wayan nan.
Mago da momi gaba mu gaba mu.
Dr. Hannafi, saboda 'yan tsirarin mutane irinku ƙasan nan ta shiga bala'i, amma ko a jikinka, saboda ka sai da ranka akan ɗan ƙanƙanin kuɗi da bai taka kara ya karya ba. Na ji an ce ka ƙi ka faɗi gaskiya. To ban zo nan don in saurari maganarka ba, kuma ban zo nan don in yi magana da kai ba. Ina tabbatar maka da cewa ni zan kai ka kotu a yi maka hukunci. Wancan lokaci mutanenka sun kashe mana mutane takwas don su tsirar da kai. To ina mai tabbatar maka da cewa ni zan kai ka kotu, ko ana ha maza ana ha mata, da izinin Allah.
Hannafi, ka ji abin da oganmu ya gaya maka. Ina fata abin ya shiga kunnenka. To ni abin da nake so in gaya maka shine ita shari'a kala biyu ce. Akwai wadda ake yanke ta a kotu, akwai wadda ake yanke ta a wajen kotu. To ina ganin ita biyun ita ta kamace ka. Daga ƙarshe abin da nake so in gaya maka, dan ka kuskura muka samu akasi a hanyar mu ta kai ka kotu, to wannan abin da na maka so mi taɓi ne, wanda zan maka sai ya fi wannan. Don haka ka kiyaye kuma ka gaya wa mutanen ka su fita harkar mu. Nonsense.
Kun gani musulmi ne ba ɗan ta'adda ba. Ban kama da wanda zai tayar da hankula ba. Sun mun ƙazafi, duniya ta mini zafi. Kai ne za ka wanke ni Rabba Allah, tun da ni bawanka ne. Ni musulmi ne, ni musulmi ne. Ayi dai mu gani, ai gaskiya ba za ta ƙare ba. Ku yi dai ku bari, mai gaskiya ba zai ji kunya ba. Ni musulmi ne, duka gaskiya ba za na ƙi ba. Wani hannun ga Allah baiwa ne, ba za na taɓe ba. Ni musulmi ne. Ko na mace za a yi zance na a al'umma. Bani neman duniya, na san garabu zan koma. Kun nufe ni da shari